Ni ko ina so ina taya ki aiki, amma ke ba kya so.
To ya za in baki aiki, wannan jikin naki ya lalace. Mai gida ya sake karo min kishiya da za ta dinga sa min hannu a ido. Kin ga ke kina da hankali. Wannan kuma ta yi tsare tsare tana tsaye a kaina tana jira in dafa in ba ta cikin hannun Iya sawa.
Eh ɗin. Ba dole ba, ai gidan yayana ne.
Gaskiyanki wallahi.
Ah.
Kin san me yake bani mamaki?
Yayanki ne haka kike yi a gidan mijin naki?
A ni ban ci haka nake ba.
To tunda za mu dafa mu ba yayanki, ai dole mu baki ke ma.
Kin san abin da ke bani mamaki?
Amma dai sunkuyo ki sa hannunki.
Wallahi ba zan sa.
Tuntuni haka kike zama da ita da wannan bakin bakin?
Kwalliya ce. Allah.
Mai garin?
A ni ban ci haka nake mai bai na ruwanku. Kowa ya zauna da mijin shi.
Ke dai a dafa ki ci ko?
Insha Allah.
Za mu mai da ke insha Allah, komawa zaki, ba ni son ganin ki a waje.
In koma ina?
Koma ko?
Gidan mijinki.
To,
Zan koya.
Zaki.
Ni dai kafin ki tafi zan koya miki wannan kwalliya yadda nake ma yayi.
Dai kenan ke ma za ki koya min, ni ban iya.
Kai, kai, kai.
Gida.
Haba.
Mai gida, sani da zuwa.
San da zuwa mai gida.
Sani ya.
Mai gida, ka je ka ga mai garin lafiya dai ko?
Na je na gan shi.
Bismillah.
Mara kunya, fitsararriya. Ke hakkin ki dube ni, ki kalle ni, ki ce me? Ki je ki riƙa zagin mijinki, kina aibata shi. Har da sun ambato sunan mahaifinsa kina luƙa masa zagi.
Zaki me?
Ya jana yayi.
Zaki ya kai
Ki riƙa kutuntuma wa mijinki zagi. Duk macen da take son ta ga albarka, take so ta gama lafiya, to dole ta biyayya ga mijinta. Yadda za ta biyayya ga mahaifinta, haka za ta biyayya ga mijinta in tana son gama lafiya. Amma mutuniyar wofi, ki je ki samu mijinki ki riƙa luƙa masa zagi, ki riƙa kutuntuma masa zagi.
Yan nan daman haka kika ke ce da laifi, kika zo gidan nan kika dinga zuba mana ƙarya kina kuka cewa shi ya da keke yana zagin iyayenki, ashe ke kike zagin shi.
Yanzu da Allah ku tattara ta zo ta shirya ta koma.
A tafiya ya zama dole.
Dan Allah yaya, dan Allah ka in koma, dan Allah.
Wasa nake
Wallahi kokon gidan nan ya fi daɗi, dan Allah kokon gidan nan ya fi daɗi, dan Allah.
Daga nan sai gidan.
Kai, kai, ya isa. Tunda har ba za ki ji magana ta ba, akwai allura ta hankalojin da ta nutsonojin, sai a danne min ke yanzu nan tsira miki in ba za ku koma gidan mijinki ba. Zaɓi ɗaya, gidan miji ko allura.
Za ki je?
Ke zo nan, ke ba ke za ki raka ta ba, ni ne zan raka ta. Ku in an jima sai ku ɗauki kayanta, in kuka ɗauki kayanta ku mayar, ku saka ta a ɗaki, ku yi mata zance naku na mata, ba wanda ya shafe mu ba, don ta zauna a gidan mijinta. Eh.
Dan Allah mai gida, ku je ku dawo.
Mu je.
Dan Allah mai gida ba.
Fice ki ba mu guri.
A dawo lafiya.
Allah ya kiyaye mai gida.
Yawa, kafin da ku dafa min a tama.
An gama insha Allah, gashi nan ma ana kai.